Rajulul barid, mai sanyin hali. Za ka gan shi shine a Hausa ake ce mishi shiru-shiru.
Anty Rabi, iri na kenan ko? Iri na kenan.
To malam, to ban
A'a, a'a.
Ci gaba mu je.
to shiru-shiru. Wannan za ka ga shi koyaushe siffarsa dama da aka fi saninsa da shi rashin magana. Amma yawanci za ka ga irin wannan, a'a, shi siffarsa da ya siffanta da shi bai da yawan magana, amma kuma yana da kiyaye abubuwa yanda ya kamata.
Ta ciki na ciki, ta ciki na ciki.
Duk abin da kike, duk takunki, duk motsinki yana lura da shi, yana ankare da shi. Kawai Allah ne ya miki baiwa da shi ba shi da yawan magana. Amma duk randa ya fa tashi ya ƙunso zai faɗa,
Ya taro su.
Mm, mm, sosai.
to zai tara da yawa. To wannan shi za ki ga cewar yana fahimtar duk abin da ake kuma yana sauraro sarai. Za ki ƙulla, ki kwance, ki yi kaza, ki yi kaza da sauransu duk kamar baya lura. To shi kuma Allah ya mai baiwa ta kiyaye abubuwa da sauransu. To irin wannan duk da cewar za ka same shi ɗin da rashin son magana, ƙila ma da rashin son shiga mutane da sauransu, amma a ɓangare kuma na ma'amala na zamantakewa, idan kuka tattauna da mata masu mazaje irin wannan za ku ga su kuma sun siffanta da wata siffa, Allah ya musu baiwa sun iya soyayya, suna kula da mata.
Mm, sosai.
Har za ka ga ina da wani ɗan uwa shaƙiƙi irin wannan ne.
Mm.
Wallahi Hajiya, rashin surutunsa da rashin maganarsa. Har na taɓa tambayar matarsa nake cewa wai ni kuwa don Allah ya kuke kuyi hira, ya kuke kuyi kaza.
Kuna hira?
Da ta kwance min take min bayani take nuna sai abin ya ɗaure min kai.
Haba.
Allah ya musu baiwa.
Mm,
To idan Allah ya sa mace ta sami irin wannan, za ka ga ya iya kula da gidan shi, sauke haƙƙi, kulawa da matar da bata duk wata kariya, duk rashin surutunsa. Amma da ka taɓa janibin matarsa zai taka maka birki. Ba sa ba da ƙofa a ci zarafin matansu.
mm.
To ka ga irin wannan shi ma ka gaskiya mata da yawa, duk da wata za ka ga ta fi son dai wanda in an shigo gidan a tarar dai ana tattaunawa ana abubuwa da yawa, eh.
Mm. Yafi lively.
To amma duk da haka samunsa a matsayin miji shi ma wani dace ne irin wannan.
Mm.